Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina aiki da muryata don na yi ƙoƙarin maimaita kiraye-kirayen da malamai suke ta yi a masallatan Juma'a, kan mimbarori da kuma kafafen watsa labarai akan muhimmancin karɓan katin zaɓe wanda ake cewa Permanent Voters Card, wato PVC. Bilhaƙiƙa kwanaki 2 da suka wuce na yi hira da wani ma'aikaci na harkan zaɓe da yake kokawa akan wani ɓangare na al'umma sun yi ƙaranci wajen karɓan katin, musamman a wurin da shi yake aiki. Maganganun da ya sun tayar mun da hankali, sai na fara tunanin me yasa muka yi sake wajen karɓa. Babban dalili watakila da yasa muka yi sake shine rashin sanin nauyin abun a cikin addinin Musulunci. An yi tambaya zuwa ga Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a littafin sana Liqa'atul Babil Maftuh, shafi na 210, akan menene matsayin karɓan katin zaɓe da dangwala ƙuri'a a yi zaɓe a ƙasa mai kama da irin Najeriya bisa ga sifar da aka bashi. Sai ya ce ana ara annal intikhabat wajiba. Ya ce fahimtarsa wallahi dangwala ƙuri'a na kaiwa matsayin wajibi a Musulunci. Ya ce yajibu alaina an na'in man nara fihi khaira, wajibi ne mu taimaka jama'ar da muke ga akwai alheri tare da su, mu zaɓe su tun daga mafi ƙanƙantan kujera har zuwa ƙololuwa. Ya ce idza taqasa ahlul khair faman yahillu mahallahum, idan mutane masu nagarta suka ja da baya, suka ki tsayawa su yi takara, suka ki jefa ƙuri'a, waye zai mai gurbin su? Yace yahillu mahallahum ahlul shar, sai mutanen sharri ya zama su suke tsaya takara kuma su suke jefa ƙuri'u, sai su zaɓi ƴan uwansu ƴan sharri. Kula ga wannan, ya ce wajibi ne mutane masu nagarta su mallaki katin zaɓe su kuma zaɓi mutane masu nagarta don a taƙaita ɓarna, a yawaita kuma alkhairi, a kiyaye amana, a yi adalci, wanda ba za su yi handama ga dukiyar mutane ba. Amma mutumin banza zai zaɓi na banza ne don ya tabbatar da barna a bayan ƙasa. Haka Sheikh Professor Sa'ud Funaisan hafizahullahu ta'ala ƙara tabbatar da wajibcin yin zaɓe a Musulunci a irin ƙasa irin ta Najeriya don takaita barna da yawaita alkhairi. Ya kafa hujja da su aya da ke cikin Surat Hudu, aya ta 91, da Allah ke cewa qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Annabi Shu'aibu ya samu kariya ta Allah subhanahu wata'ala a wa'azin da yake, dalilin akwai mutanensa da ke cikin gwamnati a zamaninsa wanda gwamnatin ba ta Musulunci ba ne, amma tun da suna ciki kuma na ƙwarai ne, dalilin su aka ba shi kariya, ba a cutar da shi ba. Haka Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala ya nuna wajibcin dangwala ƙuri'a wa mutanen ƙwarai don su yawaita alkhairi da wani ɓangaren aya ta 2 a cikin Suratul Ma'ida da Allah ke cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Yan uwana musulmai, wajibi ne gare mu da gaggawa mu je mu karɓi wannan, mu nemi passport da za mu gabatar, ko national ID card, ko driver's license, ko kuma a wani wuri ana karɓan court affidavit. Duk mu mallake su, mu je mu yi wannan, mu tabbatar da mun zaɓi mutanen ƙwarai don a takaita barna a ƙasar mu, a kuma yawaita alkhairi. Kuma in mun je karɓa mu yi haƙuri, in ta kama mu wuni ne ko mu kwana, mu dage mu yi wannan, mu karɓa don mu taimaka mutanen ƙwarai, kuma albarka ta yawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wanda ya je isar da wannan saƙon nawa ga duk wanda bai ji ba don Allah, kuma mu tabbatar da mu da 'ya'yanmu da matanmu wanda suka kai su yi zaɓe sun yi ƙoƙarin mallakan kati, kuma idan lokacin zaɓe ya yi mu fita mu zaɓi mutanen ƙwarai. Allah ta'ala ya taimake mu, ya taimaki mutanen ƙwarai su yi nasara. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.